Baya nan muka ci zaɓen, suka ƙwace, suka rubuta ƙuri'a a gidan gwamnati. Ai shi ma ya san mai Kano ta Tsakiya. Ai shi hassada ne kawai ya mana, domin duk Najeriya babu senatorial district ɗin da yake safe, wato babu matsala, ko mutum yana kan gadonsa Kwankwaso zai iya ciwo mishi wannan senatorial district ya bashi certificate. Yanzu ya yi mana taka zubar, ya cuce mu, ya zalunce mu, ya sa wannan mun shiga takaddama da mu da hukumar zaɓe na ƙoƙarin canja shi. Ai ko a nan aka tsaya, Shekarau ya cuci kanshi, ya cuce mu, ya cuci al'ummar mutanen Kano, wanda ya hana su wakilci na zahiri inda za a bari matsayi da ɗan takara.
Yanzu to ya za ku da takarar tasa kenan a NNPP, tun da shi Shekarau baya nan?
Muna nan muna kotu da INEC, tunda mun ce musu za mu sa ɗan takara, suka ce su jam'iyyar mu ce ta ɗan takarar jam'iyyar mu ne janye, ba su suka janye ɗan takara ba, saboda haka ba haƙƙin su ba ne mu je can. To za mu je kotu mu nemi bayani a gaban kuliya ya gaya mana ko muna da dama, tunda ba mu muka ce Shekarau ya fita ba, ya fita ne don yi mana baƙin ciki, ya yi mana hassada. To za a iya ba mu dama mu sa wani ɗan takaran? Wannan shine abin da muke gaban kotu a yanzu.
Ni Abubakar Galadima, da kai da abokin aikin Rabi'u Kwankwaso.